Aisha.
Na'am Alhaji.
Kama abincin nan.
Holla at you, girl. Holla at you, girl. Holla at you, girl.
Na ga tun da zan ina ta jiran ka baka dawo ba, abinci har ya kusa sanyi.
Ki bari kawai, da Abdullahi ma zan kira. Na tuna za ki kawo abinci wa sha za su yi. Ai ni da ni da abinci.
Ba ka da dama
La ila. Matasa wannan ɗauki abincin da shi. Ku shigo.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum. Matasa, matasa.
Ya Alhaji, ya Alhaji.
Kwana biyu.
Kwana biyu, kwana biyu Alhaji, go daga gewayen gonan ka muke. Go ina ga ma an kawo gudun da na ci ba ka wannan yayin ba shi.
Thug life.
Na roron wake, na roron wake, yanzu dai a roro mana abinci a gidan nan mu samu ma mu san bada a cikin mu.
Abu ba abin da muka dafa a gida.
Ba abin da ku dafa Alhaji.
Nan na wanke su gaba ɗayan su.
To kun ga tun ban magana Ta ba ku amsa.
Ban gane ba ne.
Mu da abinci, abinci ɗaya muke kuma tun safe shi kenan.
Alhaji, to yanzu ya rayu. Alhaji, ko garin kwaki babu a gidan nan? Ka duba bawan Allah.
Ba. Zo nan. Ka je makaranta kuwa?
Na je wa.
To,
Kai ba ka wuce Allah.
Kar ka mushi faɗa mana, a hankali ake bi.
Alhaji, to yanzu dai abun nan dan garin rogon nan dai da aka yi a abun nan dai a sai da za a yi, ni wallahi yunwa nake ji Alhaji.
Ba komai ba a ciki.
Ba komai.
Hajiya in ji.
Ka ci? Kai Abba. Wallahi zan ci kane ka gugurin nan. In ka cinye gugurin nan.
Ko ba abinci.
Ka ga yaro?
To, yanzu ya
Ka ci me?
Kai?
Wai yaron nan me zai ci? Ce hajiya abinci aka ta fara gidan da wai Allah da sa abinci, ni duka rasa gane kan wannan abu. Ne kan amma wannan gida ce ba abinci.